Bismillahirrahmanirrahim. Auren huce zuciya, babi na 5. Bayan sa'a 2, da ƙyar ta tashi ta je ta yi wanka ta samu ƙarfin jikinta. Bisa wayar da suka yi da Sultan ya ce shi ma jikinsa tun da ya tashi ba ya jin daɗinsa. Bai je ɗaurin auren ba, ba zai iya zuwa ba. Sanye take cikin atamfar da suka yi ta anko, an yi mata riga da siket sun mata ɗas gwanin kyau. Ba ta yi kwalliya ba. Tana jin su Safana na cewa su taso su yi hotuna, amma ta ce su je, ita kaɗai ce a cikin ɗakin. Turo ƙyauren ɗakin ta ji an yi. Jidda, har yanzu jikin wai ba na aiko Safana ta kawo miki magani ba? Momi ce ke faɗar hakan bayan ta zauna bakin gadon da Jidda ke sama. Jidda tasowa ta yi ta faɗa jikin Momi ta fashe da kuka. Momi tunani ta shiga ko Jidda ta san abin da ke faruwa ne take kuka. Subhanallahi Jidda, kuka me ya faru ne? Momi, ji nake kamar na yi ta kuka, jikina ba ya yi min daɗi ko kaɗan. Cikin tausayi Momi ta kalli Jidda, ki yi haƙuri kin ji. Komai ya samu bawa daga Allah ne, kuma komai rubutacce ne daga Allah. Jidda kallon Momi ta yi. Momi kau da fuskarta ta yi, tashi ki ɗauki mayafinki mu je falon Abbanku. Momi, falon Abba? Gyaɗa mata kai ta yi. Jawo mayafinta ta yi ta bata. Jidda zura flat shoes ɗinta ta yi suka nufi falon Abba. Abba ne zaune, sai mahaifinta ta gani, sai Yaya Adam da ta gani da Sultan ɗinta. Sai kuma iyayen Sultan ɗin, sai Anty Uwani. Gaban Jidda ta ji ya faɗi, me ke faruwa ne, me aka yi ne? Momi zama ta yi kusa da Abba inda Jidda ta zauna a ƙasa. Sultan bin Jidda yake da wani mayen kallon so, inda ita ma take kallon shi. Sun shagala da kallon juna ne sun manta da ita suke. Muryar Abba ce ta katse su, cikin kunya suka sunkuyar da kai. Jidda, Sultan, na'am Abba. Abba kallon Sultan ya yi da Jidda cike da tausayinsu. Buɗe baki ya yi. Sultan, mene cikakken musulmi in har abu ya same shi na daɗi ko akasin hakan? Abba, cikakken musulmi shi ne yarda da ƙaddara mai kyau ko marar kyau. Idan wani abu ya same shi, domin babu mai yin hakan sai Allah, komai nufi ne daga gare shi. Yauwa Sultan, Allah ya yi maka albarka. Sannan ku sani, komai rubutacce ne daga Allah. Ɗan adam bai isa ya yi abin da Allah bai ƙaddara masa ba. Kuma tun kafin halittar ɗan adam an riga an rubuta ƙaddararsa mai kyau ko marar kyau. Babu wanda ya isa ya canza, domin bakin alƙalami ya bushe. Abba tun da ya fara nasihar nan gaban Jidda da Sultan ke faɗuwa. Sun rasa abin da ya faru. Jidda samun kanta ta yi da ɗagowa ta kalli Sultan. Shi ma ita yake kallo. Kallon juna suke kamar za su haɗiye juna. A yau mu duka babu wanda ya tashi da hakan cikin ransa. Cikin hukuncin Allah aka ɗaura auren Adam da Jidda, wanda kowa ya san ba ita ce wadda aka wayi gari ba za a ɗaura da ita. Tsakanin Sultan da Jidda ban san wanda ya fara miƙewa ba. Sultan cikin kyarmar murya ya fara magana. Don Allah Abba ka ce min mafarki ne nike. Matsawa ya kusa da umminsa tare da riƙo hannunta. Ummi, mare ni ko na tashi daga wannan mugun mafarkin da nake yi. Don Allah wai an raba ni da Jiddata? Cikin tsananin tausayin yaronta Hajiya Munira ta kalle shi inda ta taushe tausayinsa. Sultan, ba mafarki kake yi ba, gaske ne, ko ka manta abin da ka furta yanzu? Cikakken musulmi shine yarda da ƙaddara mai kyau ko marar kyau. Jidda kuwa butun-butumi ta koma, ita bata motsa ba, ita bata yi magana ba. Momi tasowa ta yi ta riƙo hannun Jidda ta zaunar da ita tare da ambatar sunanta. A firgice Jidda ta dawo daga shuɗewar tunanin da ta tafi. Riƙe Momi ta yi. Momi, da gaske ne wai ko kunnuwana sun fara samun matsala ne? Tashi ta yi ta nufi Sultan inda shi ma ya nufo ta. Ya Sultan, ina alƙawarin da muka yi da juna ya Sultan? Kada ka manta mun ce tunaninmu ɗaya haka zuciyarmu ɗaya ya Sultan. Mun yi wa junanmu alƙawari duk wuya duk rintsi ba za mu rabu ba ya Sultan. Wallahi son ka ya riga ya bi duk wani sassa na jikina. Rasa ka tamkar rasa wani ɓari ne na jikina. In har ana so a cire son ka da ƙaunarka ya zama tilas sai an fasa zuciyata an tsotse jinin cikinta. Zuciyata kamar kwalba ce, son ka kamar ruwa ne, in har za a cire son ka sai dai a fasa kwalbar. Sultan kallon Jidda yake idon shi na zubar da hawaye masu mugun raɗaɗi. Ganin yadda Jidda ta fita hayyacinta ta manta a gaban ko su wa take. Kwantar da hankalinki Jiddo, ki yi saurin istighfari kin ji, ki daina zancen wani namiji. Kar ki manta kin zama matar aure yanzu. Faɗin wani namiji da sunan soyayya haramci ne a gare ki yanzu. Sultan kallon Adam ya yi, Adam Allah ya ba ku zaman lafiya da Jidda.
Don Allah ka riƙe amanarta. Allah dama ya ƙaddara ba ni ne mijinta ba, kai ne mijinta. Ina muku fatan alkhairi a rayuwarku. Sultan juyawa ya zai fita daga falon fuskarsa jiƙe da hawaye. Jidda da gudu za ta bi bayan shi, ji ta an riƙe ta, da sauri ta juyo. Adam ne ta gani, ƙwala ma Sultan kira ta, juyowa ya fuskar tana zubar da hawaye. Ya Sultan, kai nake so, ka zo mu roƙi su Abba a warware wannan auren da aka ɗaura. Murmushin ƙarfin hali Sultan ya yi tare da ɗaga ma Jidda hannu. Yana mata bye. Dafa zuciyar shi daga ƙafar shi ya yi zai ci gaba da tafiya. Amma ya kasa, duhu ya gani, daga nan ya faɗi sumamme. Jidda fasa ƙara ta yi tare da fisge hannunta daga hannun Adam ta nufi Sultan. Girgiza shi ta fara yi amma babu alamar motsi. Wayyo, ya Sultan ya mutu. Daga nan ita ma ta faɗi a some ba numfashi. Da sauri su Momi suka nufe su cikin tsananin tashin hankali.
A hankali ta fara buɗe idanuwanta tamkar ba ta son buɗe su. Hannunta ya fara motsi. Dama Momi tana kusa da ita. Da sauri ta ƙara matsowa dab da ita. Kallon rufe take tana tunano abin da ya faru kamar a mafarki. Ba ta kula da drip ɗin hannunta ba. Miƙewa ta za ta sauko daga bisa gadon, da sauri Momi ta riƙe ta. Subhanallah! Jidda, ba ki gani drip ne a hannunki, sannan ba ki da ƙwarin miƙewa. Momi, ina Yaya Sultan yake? Shiru tai ba tare da ta ba ta amsa ba. Momi, kar ki ce min Yaya Sultan ya mutu, don Allah yana ina, haba. Jidda, ba ki ga halin da kike ciki ba, ke ma Sultan yana nan bai mutu ba. Ajiyar zuciya Jidda ta yi tare da komawa gado ta kwanta, lumshe idanuwanta ta yi. Wasu zafafan hawaye na zubo mata. Momi kamo hannunta ta yi ta riƙe, haba yarinyar kirki, haba Jidda na. Me yasa ba za ki yarda da hukuncin Allah ba? Me yasa ba za ki yi ƙoƙarin karɓar abin da Allah ya zaɓa miki ba? Duk abin da Allah ya hukunta wa ɗan adam ba shi musayar shi. Amma damuwar ba na son ta, ba na son na rasa ki, tamkar yadda na rasa 'yar uwata. Abban ku ya zo a raba auren nan. Jidda shiru ta yi, tabbas in ta aikata hakan ga Momi ta yi butulci. Babbar matar da ta raine ta tun tana ƙarama. Ta taso ba ta san daɗin mahaifiya ba sai wajen Momi. Ko dungurinta ba ta taɓa yi ba, ko da yaushe farin cikinta take so daga ita har Abba. Babu wanda ya taɓa nuna mata bambanci daga 'ya'yansu. A'a Momi, don Allah kada ki ce ma Abba na amshi auren Yaya Adam. Yana daga cikin kundin ƙaddarata, insha Allah ba zan sake damuwa da hakan ba. Allah ka ba mu zaman lafiya. Momi ba ta san lokacin da ta rungumo Jidda ba. Allah ya miki albarka 'yata, Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Ina ma tana raye ta ga abin da take addu'ar tabbatuwa, domin ranar da aka haife ki, babu wanda ya fara ɗaukar ki sai Adam, sannan kuma ya hana kowa ɗaukar ki. Zainab murmushi ta yi tare da kallon Adam, yaro na, kana son ta na bar maka? Eh Anty Zainab, na tafi da ita zan dinga ba ta alewa da sweet.
Ka sha kuruminka yaro na, jaririyar nan taka ce ba ta da miji sai kai. Za ka dai aure ta, ko da yake na ganta mummuna ce. Ka bar ma Yaya Hauwa ita ɗiyarta za ta haifa maka mai kyau, kamar ka. Adam ƙara rungume ki ya yi. A'a Anty Zainab, ni ita nake so. Tam shi kenan yaro na, Allah ka ba mu tsawon rayuwa. Ashe hakan zai tabbata babu rayuwar Zainab. Momi kuka ta fashe da shi tuno da 'yar uwarta gudan jininta. Sai ga Jidda ta koma tana rarrashin Momi. Shigowar dakta ne da Abba da baban Jidda sai Adam baya, dakta ƙara duba jikin Jidda yayi tare da cewa a haɗa mata ko da tea ne ta sha ta ji ƙarfin jikinta. Adam, ka je gida Uwani ta haɗo maka ruwan zafi da madara ka kawo mata. To Momi. Jidda ta farka ne? Na ga tun ɗazu ba ta yi motsi ba fa. Momi murmushi ta yi, ta farka, ina ga wani baccin ya ɗauke ta, je ka ka dawo dai. Cikin sauri Adam ya fita ya shiga mota ya nufi gida. 'Yan gidan duk sun yi cirko-cirko, gidan biki ya koma kamar gidan makoki, inda wasu har yanzu ba su fahimci komai ba. Hidima suke kawai, babu ɓata lokaci Anty Uwani ta haɗa ruwan zafi da komai na ci. Ta ba Adam ya nufi asibiti. Yana tura ƙyauren ya iske Momi ba ta nan, babu kowa ɗakin. Murmushi ya tare da ajiye kayan tea ɗin bisa wani teburin. Nufar gadon da Jidda ke sama yayi, fisgo gashin kanta yayi da ƙarfi. Munafukar banza da wofi, mayya kawai. Ba zan taɓa son ki ba har ƙarshen rayuwata. Za ki ɗanɗani kuɗarki a hannuna. Auren huce zuciya zai zame miki auren bauta kamar yadda kika amince da shi. Za ki zo gun Momi ki ce a warware da kanki, domin azaba ita ce ajalinki. Jidda shiru ta yi ga raɗaɗin zafin kanta da kuma mugayen kalaman da Adam ke jifarta da su.
Bata ankara ba ji ta ya rungumo ta tare da magana cikin sigar lallashi. Jidda, ki daure ki sha ruwan tea ɗin, kin ƙi yarda na haɗa miki ko? Ko sai Momi? Ba shiri ta buɗe idon ta, ganin Momi ta yi da Abba da mahaifinta sun shigo. Da sauri Momi ta nufi wajen gadon. Adam, har ka dawo ne? Mun leƙa ganin Sultan ne. Na dawo Momi, ina ta fama da Jidda ta sha ruwan tea ɗin ta ƙi. A'a Jidda, daurewa za ki ki sha, sai ki sha magani kin ji? Adam, haɗa mata. Adam kwam ya ɗauka ya haɗa ma Jidda tea, kurɓa take yi kamar tana kurɓar wani maɗaci, saboda ɗacin da yake mata. Tana son tambayar wani hali Sultan yake amma dannewa take saboda alƙawarin da ta yi wa Momi. A haka har ta gama shan tea ɗin ta sha magani. Ba a jima ba wani baccin mai nauyi ya ɗauke ta. Bayan kwana 2 an sallamo Jidda daga asibiti ta ji sauƙi. Inda su Momi ba su ɗakin ya dinga faɗar mata magana mai zafi. In gabansu ne kuwa tamkar ya maida ta ciki. Anty Uwani da Momi da suka san tsanar da Adam ya yi ma Jidda suke mamakin saryawarsu lokaci guda. Jidda, na'am Baba. Allah ya yi miki albarka, kin ji, ki riƙe aurenki, ki yi biyayya, ki samu aljannarki. Zaman aure sai da haƙuri da daɗi da rashinsa. Jidda, ban da tona asirin mijinki, mijinki sirrinki ne. Insha Allah zuwa wata rana za a sha maɗaci. In an sha maɗaci za a sha zuma. Komai na duniya in aka yi haƙuri za a ga ribar shi. Komin jimawa in aka yi kuka wata rana za a yi dariya. A haka Baba mahaifin Jidda ya dinga yi mata nasiha mai ratsa jiki. Kuka kawai Jidda take domin shi yau zai koma gida. Bayan sati 2, duk wani abu da uba zai yi wa 'yarsa Abba ya yi wa Jidda cikin sati 2. Haka ita Momi ta shirya Jidda inda takanas ta ɗauko Falmata 'yar Sudan ta gyara mata Jidda. Cikinta da wajenta babu abin da ke tashi jikin Jidda sai tashin ƙamshi. Ko abu ta raɓa sai ya yi ƙamshi. Duk inda ta zauna ko sai ƙamshi. Anty Uwani kuwa maƙwabciyarta 'yar Maiduguri Yagana ta tsuma mata Jidda da kayansu masu kyau da nagarta. Wanda tuni Jidda ta fara tsiyaya saboda haɗin da Yagana ta yi mata. Sosai ba ƙarami ba ne, wanda zai iya shafe wasu shekarun a jikinta. Jidda bin su kawai take da ido tare da danne duk wata damuwarta. Sultan kuma tun ranar da aka ɗaura aurenta da Adam ya faɗi aka kai su asibiti, har yanzu bata ƙara jin labarinsa ba. A yau za su wuce Kano domin can za ta zauna. Kwata-kwata yadda gidan ya tsara Adam ya ƙayata shi duk saboda Siya ce. Amma sai ga shi wadda ya fi tsana ita za ta zauna gidan. Ya so ya aje ta gidan da gwamnati ke ba su, Abba ya ƙi. Ya nuna bai amince ba. Amincewar hakan shi da Momi daga ita sai Adam za su. Tun ranar da za su tafi Jidda ke kuka har zuwa yau mota guda suka shiga da Abba da Momi. Anty Uwani da 'yarta Isha da Ilham Irfan sai Jidda da Adam domin rakiyar su airport, inda jirgin su zai ɗaga. Su Momi na filin jirgi aka fara kiran fasinjoji. Jidda ƙara runguma Momi ta inda duk dauriyarta sai kuka. Ita ma Anty Uwani haka har sai Ilham suka ɗauka suna yi. Sai da Abba ya rarrashe su inda shi ma dauriya ce. Momi fuska da hawaye ta kalli Adam. Adam, ka kula min da 'yata, ka kula da marainiyar Allah ta don Allah. Kar ki damu Momi. Rungumo Jidda yana rarrashi har aka zo kansu. Suka nufi jirgi Jidda tana ɗaga musu hannu haka ita ma Momi da Anty Uwani da Abba da sai Irfan Ilham. Ilham riƙo Momi ta yi, Momi ina Anty Jidda za ta? Zan bi ta. Irfan shi ma cikin kuka ya ce zai bi ta. Abba riƙo hannun matar shi Momi ya yi, ƙin tafiya ta har sai da ta ga jirgin nasu ya fara tashi. Momi bata san lokacin da ta faɗa jikin Abba tana kuka ba. Anty Uwani ma sai hawaye. A haka Abba ya ja su suka nufi mota suka bar airport ɗin. Ɓangaren Adam da Jidda kuwa suna shiga jirgi da sauri ya cire jikin shi daga nata. Ya ƙara ɗaure fuska. Can gefe ta koma ta zauna tana jin jirgi ya fara tashi ta runtse idonta. Domin duk lokacin da ta shiga jirgi sai ta tsorata. Addu'a ta yi tare da lumshe idonta. Har jirgi ya ɗaga sararin samaniya. Inda shi kuma Adam ya zaro wayar shi yana latsawa. Inda suke chat da Siya. Ɓangaren Siya kuwa labari yana zo musu tsananin tashin hankalin da ta shiga ba ƙarami ba ne. Domin sai Hajiya Nene ta kulle ta ɗaki inda ta je har police station ɗin. Abinka da manya. Nan da nan ta sa aka saki mutanen da mahaifin Siya ya sa aka kulle. Wanda ta sa matsayin danginta. Mahaifin Siya kuwa har gida ta taho da shi ta haɗa shi da kayan arziki. Nan da nan idon shi ya rufe da abin duniya. Domin da ya ce shari'a zai yi da ita akan 'yarsa, don sai ta ba shi ita. A haka ta kulle bakin da 'ya'yan banki, inda ya ce da kanshi zai je ya ba mahaifin Adam haƙuri akan abin da ya faru. Yanzu ya amince a ɗaura auren, inda Hajiya Nene ta dakatar da shi akan ya bar mata komai a hannunta.
In buƙatar hakan ta taso za ta neme shi. Siya kuwa ko ganin mahaifinta ba ta son yi domin shi ya ja mata wannan abu. Har aka ɗaura ma Adam aure da yarinyar da ta tsana. Ta sha alwashin ɗaukar fansar abin da ta yi mata. Siya kashe waya ta yi bayan Adam ya sanar da ita ya tafi Kano tare da Jidda. A kan matsawar Abba da Momi. Ƙara ta saka tare da wurgi da duk kayan bisa miro ɗin ɗakin. Da sauri Hajiya Nene ta shigo ɗakin ta riƙe Siya. Baby, lafiyanki, me ke damunki? Wai so hauka ne, menene dan an fasa ɗaurin aurenki ne? Ba fa a kanki aka fara hakan ba, ga mazaje nan cike da gari sai wanda ya yi miki, wanda suka fi Adam ɗin. Momi, ni shi nake so, Adam nake so. Shi ne rayuwata. In ba ki so ki rasa ni, ku ɗaura min aure da shi. Cousin sister ɗin shi wadda na fi tsana Momi, ita aka ɗaura mishi aure da ita. Momi, Daddy ya cuce ni. Ya cuci rayuwata. Ga shi iyayen Adam sun mishi auren huce zuciya. Kwantar da hankalinki Siya. Kina son Adam ko? Da sauri ta ɗaga mata kai. Ki kwantar da hankalinki, yanzu tamkar wani abu bai faru ba, za ki samu Adam a hannunki, kin ji ko? Zai zamo mijinki, amma sai kin min alƙawari ɗaya. Da sauri Siya ta riƙe hannun mominta. Momi, na yi miki alƙawari. Sai kin dawo Siya baby na, ki kwantar da hankalinki, natsuwarki ta dawo. Zan yi ƙoƙarin haka momi na. Yawwa, bari na kira Ladiyo ta gyara miki ɗakinki. Tashi ki yi wanka ki ci abinci. Kin ji? Da sauri Siya ta sako daga bisa gado. Ta nufi toilet. Hajiya ne na dariya ta yi tare da cewa yaro yaro ne. Ta miƙe ta bar ɗakin don kiran Ladiyo ta zo ta gyara ɗakin. Aminu Kano International Airport, Kano. A hankali jirgi ya fara sauka har ya sauka, bayan wasu mintuna fasinjoji suka fara sauka. Jidda na can kwance ta haɗa kanta da ƙafafuwanta saboda azabar da kanta ke yi mata. A hankali ta miƙe tare da dafa kanta, wata juwa za ta ɗebe ta, ta yi lu za ta faɗi. Ta ji an taro ta. Sorry, wata baƙuwar murya ta ji, da sauri ta raba jikinta da nashi. Sorry please. Ƙoƙarin fitowa ta yi daga jirgin, biyo ta ya yi, hango Adam ta yi da sauri ta tunkare shi. Shi ma saurayin ya bi bayanta. Hi baby, ki tsaya ki saurare ni. Daidai lokacin ta tsaya kusa da Adam. Juyawa ya zai ci gaba da tafiya inda ita ma Jidda ta bi bayan shi. Saurayin nan yana bin ta, da sauri ta juyo, ka yi haƙuri, ni matar aure ce. Uhum, ba ki yi kama da matar aure ba gaskiya, ki tsaya ki saurare ni, don ƙoƙarin kama hannun Jidda yake yi. Jiya an riƙo hannun nashi, cikin tsoro Jidda ta kalli Adam. Ganin yadda ya riƙe mashi hannu. Baka ji ta sanar da kai ba ne ko kai kurma ne? Ka ci gaba da bibiyar ta za ka fuskanci hukunci. Ke kuma wuce mu je. Da sauri Jidda ta yi gaba, Adam ya bi bayanta. Taxi Adam ya yi hanya har inda za su Adam ke kwatanta mashi. Har suka isa daidai ƙofar gidan Adam ya biya shi. Mai gadi da sauri ya taso ya buɗe musu ƙaramar ƙofar gate ɗin, tunda ba da mota suka zo ba. Sannu da zuwa yake musu. Adam ɗaga mishi hannu ya yi inda Jidda kuwa ta gaida shi domin tsoho ne kusan sa'ar mahaifinta. Jiki duk sanyaye take bin bayan Adam, duk inda ya sa ƙafar shi. Bin falo ta yi da kallo, ba ƙaramin burge ta yi ba. Ganin yadda su Anty Uwani suka shirya mata shi. Ina ma ita da masoyinta Sultan ne. Da sauri ta hau yin istighfari tana tubar ma Allah. Ke wace irin jaka ce za ki tsaya min a kai daƙiƙiya? Kar ki sa rai kishin ki ne ya sa na aikata hakan. Ina ga sai abin da kake ƙauna kake kishinsa. Adam baya son ki, baya ƙaunar ki. Aure na na ƙare amma ba ke ba. Jidda fashewa ta yi da kuka tare da durƙusawa gaban Adam. Ya Adam, mene maka ka tsane ni? Kar ka manta ni fa 'yar uwarka ce, ko ba komai za ka tallafi maraicina. Babu yadda za mu yi da hukuncin Allah, haka ya ƙaddara, za mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya ni da kai. Mu bar ma Allah. Daka mata tsawar da ya yi ya sa ta kasa ƙarasa maganarta. Ni sa'an wasanki ne? Tashi daga kusa da ni sannan ki tsaya ki saurari sharuɗɗana. Cikin tsoro Jidda ta matsa can gefe idonta yana tsiyayar hawaye. Ki sa a ranki daga yau kin shigo gidan bauta ba gidan jin daɗi ba. Za ki ɗanɗani azaba ta ɗan lokaci kaɗan, wadda za ki gwammace gwara mutuwarki. Wataƙila ita ce ajalinki. Zan fi kowa murna da hakan domin ba ƙaramin kutse kika yi min a cikin rayuwata ba. Babu ke babu wani jin daɗi a rayuwarki. Adam miƙewa ya bar Jidda a nan gun, fat ɗinsa ya nufa ya watsa ruwa. Ya bi lafiyar gado ya kwanta don ya huta. Wani nannauyan bacci ya ɗauke sa. Rabon da ya bacci mai nauyi tun kafin a fasa bikinsa da Siya. Jidda takurewa ta yi a nan, kuka ta sha ga kuma ciwon kan da ke damunta. Nan da nan wani zazzaɓi mai mugun zafi ya rufe ta. Ta fara rawar kyarma. Sai ga amai.
A nan ta fara kela yashi ta jigata, a nan ta baje ta kwanta. Bacci ya ɗauke ta. Ga kuma muguwar jigatar da ta yi, dole in ka ganta ka ji tausayinta. Haba Hauwa'u. To masu saurare.